Mu'jiza na Alqur'ani ta gajiyar da kai, ka kasa fahimtar Alqur'ani. A cikin Alqur'anin da kaga wayan ayoyi, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, kaga cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, ka koma kuma cikin Alqur'ani ka ji inda Allah ke gaya mana cewa akwai bayi da yake nuna musu gaibu. Kuma kafin mu je wannan aya yana nuna mana Allah shi yake bantu da sanin gaibu. Kamar ilimi ne, ba wanda ke da ilimi sai wa? Sai Allah. Amma ganin daman Allah she ya sanar da kai. In ka tashi ka je makaranta, baka gushe ba, kana karatu kana karatu, har ka zo ka samu kaɗan daga cikin ilimi, sai a ce maka alimun, wani a ce masa alimul allama, wai malami mai yawan ilimi, tare da Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan, ba ba ku wani abu daga ilimi ba sai dai dan kadan. Sai Allah ya kore ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine mai ilimi, ku ba ku san komai ba, ku da ilimi. Amma duk da haka mutum ya yi karatu sha shi malam. To me yasa yanzu mutum ya yi karatu ya zama malami, shi aka ce mishi malami, shi aka ce san bai san komi ba, kai gaskiya. To haka gaibu, gaibu Allah ne masanin gaibu, amma ganin damansa shi ya zabi wanda ya ga dama shi ya sanar da shi ba a jin gaibu. She kai kace har wa yau bai sani ba, da Allah ya faɗa haka, she ka koma cikin Alqur'ani har wa yau, a cikin suratu Hud aya 49, me Allah ya ce bayan ya koro ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kisosin annabawa da suka gabata, wa khasatan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu tun abin da ya gudana tsakanin shi da mutanensa da jirgin ruwa da ya kera, gashi gashi, sai Allah ya ce mana me? Tilka min anba'il gaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha. Yace kaga wayannan kisa da na koro maka daga cikin labaran gaibu kenan, ni Allah na sanar da kai. She ka ce har wa yau annabi bai sani ba, ga Allah kuma ya ce min anba'il gaibi nuhiha ilayka. Wannan daga labaran gaibu kenan, mu su Allah muka yi maka wahayinsa. She ka ce sam har wa yau bai sani ba, ba ka karanta Alqur'ani ba. Haka ka ji wani wuri Allah na cewa zalika min anba'il gaibi nuhi ilayka. Allah ya ce ya sanar da annabi, she kai ka ce har wa yau bai sani ba. Ka ce la aqulu lakum indi khaza'inullah wa la a'lamu al-ghaiba. Kaga mu'jiza ta Alqur'ani inda take gajiyar da mutane. A nan ayoyi biyu ne, akwai ayoyi da dama da suka zo suna tabbatar da ba wanda ya san gaibu shi Allah. Sa'annan har yau akwai ayoyi da ke nuna Allah yana sanar da bayin shi gaibu. To yanzu in ba sufi ba, wanda ya yi karatu wuri malumman mu shahannan mu gaba, yaya za ka yi baka zikiri, zuciyarka ya yi dauna, ya za ka fahimci ka haɗa wayan ga ayoyi biyu haka yi kai bayani a kai? Misali, Allah yana mana magana akan buwaya, yana cewa innal izzata lillahi jami'a. Lalle buwaya gaba ɗayansa na Allah ne, dukan buwaya na Allah ne, Allah ne buwayayye. Ko ba ayar Alqur'ani ba ne? Ayar Alqur'ani. She ka tsaya ka ce ba wani buwayayye sai Allah. Wanda ya ce wani ya buwaya, mai shi ya yi ridda ya kada da Alqur'ani, sai mu ce maka haba malam, ko ma cikin Alqur'ani ne Allah ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Buwaya na Allah ne da manzansa da mu'minai. To yanzu in ba mai zikiri ba, ya za ka iya ka haɗa tsakanin waɗanda ayoyin duka fassara? Haka Allah yana cewa ya tawaffa, yana cewa Allahu ya tawaffa da anfusa hina mautiha. Allah ke kashe rai yayin da mutuwar ta ya kai. Mun ji kowa ya san Allah ke kashewa. She ka saya ka ce ba wanda ke kashe wani sai Allah. Wanda ya ce wani na kashe wani ya yi ridda. Ko kai yanzu kana kallon zai biya buga amure ka kace ya kashe shi.
Iza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarrituna. Kaga Allah ya nuna akwai wasu mala'iku da yasa suna kiyaye ku, in lokacin mutuwar ku ya kashe su mala'iku su kashe ku. To can Allah wasu ke kashewa, nan ga ya ce mala'ika Azra'ilu, nan ga ya ce akwai mala'iku masu na da yawa. To yanzu yaya za ka yi ka hada? Wallahi sai ka zo makarantar sufaye za ka fahimci abin da ya ne, amma sai ka yi bayani. To irin gaibu kenan, in ka ce Allah bai san gaibu ba, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, ka yi rida. Ina hujjar mu na biyu, ka duba cikin Alqur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratu Ali Imran aya 179, me Allah ke gaya mana game da sanin gaibu na annabi? Ya ce wa ma kana Allah li yutli'akum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Allah baya sanar da ku gaibu. She bai tsaya wurin ba, sai ce walakin Allah, ya istidraki a nan, sai dai cewa Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u, yana zaba daga cikin manzannansa wanda shi Allah ya ga dama. Don wani yana zaɓen wanda ya ga dama ya mishi, ya sanar da shi ne, ya sanar da shi wani gaibu. To manzannai duka zababbu ne, shi Allah ya ce cikinsu shi yana zaɓen wanda ya ga dama. Kai mu tambaye ka, wa kake ganin Allah zai zaɓi cikinsu? Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Su duka zababbu ne, shi Allah kuma ya ce cikin zababbun kuma yana zaɓen wanda ya ga dama. In an tambaye ka wa Allah zai zabi kai a ganin ka, ya zaka ce? Dole Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ga Allah ya ce yana zaɓen annabi ya sanar da shi wani gaibu, she ka ce annabi bai sani ba, kai rida. Shi yasa Alqur'ani ka samu hadisai da dama sun zo da suke nuna mana annabi yayi bayanin gaibu. Yanzu nan ga a taƙaice, aljanna gaibu ne, wuta gaibu ne. Don Allah ya ce mana alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Su wane ne muttaqin? Sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wayanda suka yi imani da gaibu. Me malaman tafsiri suka ce shine aljanna da wuta. Mun imani da shi amma ba mu taba gani ba, gaibu ne. To mu tambaye ka, annabi bai ba mu labarin aljanna da wuta ba yadda suke ba? She ka ce har yau annabi bai san gaibu ba. Kaga sai mu ce Alqur'ani ta gajiyar da kai. Shi yasa a taƙaice lokaci ya kai, mu'jiza wanda take a can gaba ba za mu iya mai magana a kai ba, amma zance da za mu kulle da shi a taƙaice akan maganar batun gaibu. A cikin Alqur'ani gaibu ya zo hawa daidai biyar. Akwai gaibun da ba wanda ya san shi Allah, Allah bai yarda ya sanar da wani ba. Shi ne Allah yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Akwai gaibun da Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne inda Allah ke cewa wa ma kana lahu liyutli'akum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Wannan cikin manzanni wanda Allah ya zaɓi shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne Nabiyul Mukhtar, Nabiyul Mujtaba. Sa'annan na uku akwai gaibun da manzannin Allah duka sun san shi. Shi ne mai na za ka samu wannan aya cikin suratul Jinni aya 28. Me Allah ya ce? Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahadan, sai ce me? Illa man irtada bi rasulih. Allah ne masanin gaibu, bai bayyana da gaibu ga wani ɗaya sai wanda Allah ya yarda da shi daga cikin manzanni, su duka yarda dole. Sa'annan na huɗu akwai gaibun da Allah yana sanar da bayinsa waliyan Allah. Ina kuma wannan gaibu za ka same shi? Inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan Annabi Musa da hadimin nan nasa da ya ce su tafi a wurin waliyul lahi Hidir. Yayin da suka nemi, Allah ya gaya mana fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman. Muka sanar da shi ilimi min ladunna, daga gare mu. Imamu Qurtubi ya ce ilmul gaibi shi ake nufi da shi. Ilmul gaibi, mun sanar da shi ilimin gaibu.
Waliyin Allah ne, don rahmatan yana zuwa annabta, rahmatan yana zuwa wilaya, rahmatan yana zuwa haihuwa, ga su daban-daban. Amma waliyi ne zance mafi ƙarfi. Waliyi la'idir waliyi ne, ji Allah wai ya sanar da shi wani ilimin gaibu, shi kaka ce bai sani ba. Sa'annan na ƙarshe akwai gaibun da kowannen mu ya sani.
Haka yake.
Kai ka sani, ni ban sani ba. Ni wani ya sani, kai ba ka sani ba. Don Allah yanzu zaman mu ga aka ce injin mota ya lalace, a duba a gani me ya bata. Mu duka idanunmu na da amfani, sai makanike. Makanike kawai ido shi ke da amfani wurin. Wannan gaibun nan shi kare ya sani, shi zai ce abu kaza ya bata, ko ya wuri kaza ayi kaza ayi, shi ke da motar ya gyaru. Gaibu ne gare mu, amma shi ba gaibu ne gare shi ba. To wannan daidai da kafirai ma ganin damar Allah shi ya sanar da su. Shi ne mai cikin Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan, sai ce mai allama hul bayan. Allah ya halicci insan, ba mutum musulmi yake ba, mutum, sai Allah ya sanar da shi bayani. Shi yasa akan haka akwai wani bature, yan boko duka sun san shi. Ko yanzu kake so ka shiga internet ka buga sunan shi, an baka labarin shi, ana ce mishi Nostradamus. Michael, sunan shi Michael de Nostradamus. Ka je ka buga ka zana Nostradamus kan internet, ka ji abin da zai gaya maka. Ya ba da labaran ababen da za su gudana shekaru da dama, kuma haka sun auku, ba musulmi ba ne, balle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka wa billahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Addiyar mu karatu. Yaro baban shi ya kai shi tahfiz. Yaro yana zuwa tahfiz. Sunan malami shi Malam Bahaushe. Malam Bahaushe kuma mai yawan bulala ne, in baka iya ba maka bulala da kyau. Sai Allah ya sa yaro ya zo gida, babansa kuma yana ba da sallah gida ne ma. Sallah ya kai ya tsaya lokacin sallah, baban na karatu. Sai baban ya kuskure cikin karatu. Sai yaro ƙarami sai ce, "Eh baba, Allah Malam Bahaushe ya same ka, ya zane ka." Qur'ani kenan, baban ya kuskure, amma yaron nan ya kasa tsayawa cikin sallah. Sai, "Eh baba, Malam Bahaushe ya same ka, ya zane ka." Wannan na gwada mu abin da ya kamata mu sa hankali, kuma duk abin da aka bari lalle haka ne. Ubangiji Allah shi ne ya Qur'ani, shi ne kuma ga koyo, shi ne kuma mu'jiza ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji Allah sa mu dace, wannan dan wani mu Allah ka masa basira. Assalamu alaikum wa
Malam Nasiru, ga wani tambaya. Wajen ce Alkur'ani ya ce wa ma huwa alal gaibi bidanin.
rahmatullahi. Saboda shi duk abin da yake ciki ya sanar da mu, wannan shi ne abin nan Ubangiji. Sunan kuma Ubangijin Allah kuma huwa ya ɗauke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan Ubangijin Allah Rahumu ya ɗauke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan Rahimu ya ɗauke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ba bambanci. Allah ba mu gane, Ubangijin Allah ya taimake mu.
To kafin speaker zai magana, ina ji yanzu zikiri za a yi bayan wannan, ina jin haihuwa za a yi. Za a sha zikiri ya so a wanke zuciya, sa'an nan kuma masu rabo su yanka rabo, sa'an nan zuwa yi muna haihuwa. Ba za mu ja mu damu sarakuna da komai. Mun gaya muku muna da sallar janaza nan ga gidan babanmu Alfa Hussein, kaninmu, ina jin matan shi ta rasu. Yanzu haka an shirya, ana jira ƙarfe 2 za a yi sallah an tafi, Allah ya ji kanta. Sannan chairman zama, ina jin lolili da ɗan uwa Malam Ikilili ya fada, chairman zama santi ya kama shi ƙwarai saboda soyayya na hujja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin a je haka ya nuna na ba Malam Ikilili wani sarauta, an chairman ya ce to wa ana da sarautar nan, ana da limancin nan. To shi ne nake roƙon chairman, limanci na gida ne insha Allah. Wannan limanci ainihin kakanmu shi ne limamin Karki, shi ne Alhaji Mahmud Kurkuti. To kakanmu kenan. To mahaifin shi ma da Kilili kenan. Ni kuma ni da shi kamar dan na mace da dan namiji. To.